Tambuwal ya nisanta kansa da jiniya da tsaye da Saraki da kuma Bala Muhammad matsayin waɗanda jami'ar PDP ta tsaye takara daga arewacin wannan ƙasa. Taraba ta bada umarnin kafa shingayen bincike abubuwan hawa sakamakon tashin mai habbi a faɗin jihar. Da kitar kula da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Gini ta baiwa tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde 'yancin ci gaba da karɓar baƙi da kuma walwala a faɗin ƙasar. To masu assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci na Asabar, wanda yau muke 21 ga watan Ramadan, hijira ma'aiki na 1443 bayan hijira, daidai da 22, wato 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijira, daidai da 22 ga watan Afrilu, 23 ga watan Afrilun shekarar 2000 wato 22 miladi. Da fatan za a mana afuwa bisa tangardar kwanan watan. To za mu je ga labaran daki daki, sai a gyara zama a biyu sannan a hankalin jin yadda labaran suke. An yi jana'iza a lafin na Oyo Oba Lamidi Adeyemi, wanda yana ɗaya daga cikin manyan sarakunan Yarba a kudancin wannan ƙasa. An binne shi da fadarsa da ke tsohon garin Oyo a yau ɗin Asabar kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, bayan ya rasu a wani asibiti da ke Ado Ekiti, babban birnin jihar ta Ekiti. Babban limamin garin Oyo ya bi sauran mabun manyan malamai wajen yi masa sallar, inda aka kai gawarsa zuwa fadarsa domin yi masa sutura. Yariman Oyi kuma ɗaya daga cikin makusantan sarkin mai suna Ayo Ladibola shine tabbatar da rasuwar basaraken a safiyar wannan rana. Tanan kuma gwamnatin jihar Benue, gwamnan kenan Samuel Ortom, ya mika saƙon ta'aziyarsa gwamnati da kuma al'ummar jihar Oyo sakamakon rasuwar sarkin Oyo Oba Lamidi Adeyemi na uku. Cikin saƙon ta'aziyar da ta labaransa Nathaniel Eko ya aiki gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, gwamnan ya bayyana marigayi a matsayin jajirtaccen basarake wanda yake yin duk mai yiwuwa don mutunta al'ada da kuma al'amuran al'ummarsa. Kazalika gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo ya nuna alhininsa game da mutuwar basaraken, yayin da ya bayyana sha matsayin hamshakin basarake wanda yake da tausayi ga al'ummarsa. Kazalika ce jihar Oyo ta ga sauye-sauye da dama cikin shekaru 50 a lokacin mulkin tsohon basaraken. Tunan kuma gwamnatin jihar Lagos ta bada umarnin da sake buɗe daukacin makarantun Chrisland da aka rufe a bisa zargin rashin da'a da wasu ɗalibai suka tafka lokacin da suka yi balaguro zuwa ƙasar Daular Laraba ta Dubai daga ranar 25 ga watan nan da muke ciki. Cikin wata sanarwa da kwamishinan ilimi na jihar Mrs. Folashade Adefeso ta fitar a yau ɗin nan, ta ce umarnin da ya biyo bayan bibiya da kuma bincike dangane da abin da ya faru a ƙasar Dubai, tare da kuma nuna rashin tare da kuma rashin hana ɗalibai samun ilimin. Sanarwar ta kara da cewa dai ma'aikatar ilimi da sauran hukumomin tsaro na jihar haɗin gwiwa da ƙungiyar malamai da iyayen yara na aiki akan tsare-tsare da za a bi wajen bai ɗalibai gudunmuwa. A hannu guda kuma gwamnatin jihar ta jaddada cewa dai dukkanin makarantun gwamnati da na masu zaman kansu a faɗin jihar za su koma ran Litinin 25 ga watan Afrilu, daidai da kalandar zangon karatu na shekarar 2022. To nan kuma gwamnan Masala kenan ɗaya daga wanda za a tsaye kenan babban zaɓen mai towa wanda aka ci an fidda Bukola Saraki da kuma gwamnan Bauchi Bala Muhammad a matsayin takarkarin shugabancin ƙasa jam'iyyar PDP daga arewacin wannan ƙasa. Daraktan tsare-tsare na yaƙin neman zaɓen gwamna Tambuwal Nicholas Mashezla shi ne bayyana haka a matakin cewa dai gwamnan shi ne bayyana haka cikin sanarwar aka raba manema labarai a wannan rana. Bayan tuntuɓa na tsawon makonni, ƙungiyar dattawan arewacin wannan ƙasa na jam'iyyar PDP sun goyi bayan gwamna Muhammad Bala na Bauchi da kuma sanata Bukola Saraki a matsayin 'yan takarkarin su na maslaha, biyo bayan gana da suka yi a ranar Juma'a a Minna, babban birnin jihar Niger. Da yake mayar da martani akan batun, Michelle ya da cewa dai tsarin fidda ɗan takarar na maslaha da aka amince tun da farko dai ya gaza cimma matsaya kafin taron ƙungiyar dattawan arewacin wannan ƙasa. Yana mai cewa dai gwamnan Tambuwal ba zai janye kudurinsa da zama shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP ba. Wani rahoto da wani kamfani mai kula da harkokin tsaro da kuma tattara bayanan sirri da ke Abuja ya bayyana cewa dai jihohin Niger da Kaduna da ke kan gaba wajen kashe-kashe a faɗin ƙasar nan, inda aka halaka mutum 1,497 a watan Maris ɗin wani shekarar 2022 a faɗin ƙasar nan. A cikin sabon rahoton na Maris da ya gabata wanda aka raba kofin saka manema labarai, ya bayyana cewa dai yayin da aka halaka mutum 487 a jihar Niger, jihar Kaduna ta asarar mutane 266 a cikin watan da ya gabata. Waɗanda daga cikin hare-hare 428 da aka kai a faɗin ƙasar nan da suka yi sanadin kashe mutum 1,497 da kuma yin garkuwa da mutum 702 hararen da suka shafi ƙananan hukumomi 217 a jihohi 35. Alƙalman da aka fita a watan Fabrairu da Maris na shekarar 2022 ya nuna cewa da an samu karuwar kashe-kashe da kashi 68.8 da kuma karuwar yin garkuwa da mutane da kashi 40.1. To.
Nan kuma gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku ya umarci komin tsaro a jihar da su gaggauta ƙaddamar da bincike na abin hawa a lokacin jihar, musamman a Jalingo, babban birnin jihar ta Taraba. Umarnin na zuwa ne dai bayan da aka samu tashin wasu bamamai guda biyu a jihar a cikin kwanaki 4, ciki har da wanda aka kai kasuwar Nokai da ke cikin ƙwaryar birnin jihar a jiya. Sai dai kuma ƙungiyar nan ta da ƙayar baya a yammacin Afirka ta ISWAP sun ɗauki alhakin kai wannan hari da aka kai a Talata, wanda ya sanadiyar halaka mutum shidda. Adadin mutanen da suka jikata sakamakon harin da makiyaya ɗauke da makamai suka kai a yankunan Kwande da ke karamar kuma ta Yamma a jihar Benue ya ƙaru daga mutum 20 zuwa 22. Idan ba manta ba dai, rahotannin sun shaida cewa da an halaka mutum 20 a ranar Alhamis ɗin nan kenan a wani sabon hari da aka yi a yankunan Waya da yankin Ajato Aka da Turan da kuma ƙauyukan Mabuwande da ke mazaɓin Bafa a ƙananan hukumar Kwande da kuma Gwiyar ta Yamma dukkaninsu a jihar. Bayan harin dai an gano garwakin mutum 12 a yankunan da kuma abin ya shafa da kuma wasu guda takwas a karamar hukumar Kwande. Sai da kuma cikin wata sanarwa da shugaban karamar hukumar Gwiyar ta Yamma Chief Daniel Abomeshe ya fitar a ƙarshen makon nan, wanda ya ce dina da sunayen dukkan mutanen da suka rasa rayukansu a cikin wannan hari. Yana mai cewa dai an samu ƙarin garwaki guda biyu a wurin da lamarin ya faru a yankin nasa. Wasu matasa da ke yankin Obazi sun garkame babban titin Benin a yau ɗin nan yayin wani zanga-zanga da suka yi sakamakon kisan gillar jami'an 'yan sanda ke zargin sun yi wa wani mutum mai suna Epo Musa a Fitanye. Rahotanni sun bayyana cewa dai marigayin ya kasance dan ƙungiyar vigilante na yankin kafin mutuwarsa dai ƙarfe 11 na daren jiya. Da yake yi wa manema labarai karin haske gangane da batun, jami'an 'yan sanda sun kama 'yan sandan da suka yi sumame a wancan yanki bayan samun kiran neman ɗauke daga inda aka yi harbe-harbe. Ina mai cewa da yana ci gaba da yin bincike akan wannan al'amari. Kana sauran labaran daga na mita 93.1 kan zangon FM Arewa Radio, inda za ku yi aikiyar sakonnin ku da karta kwana kan shafinmu na WhatsApp kan 09087 126715. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda gwamnatin mulkin sojan Gini ta bayyana cewa da hambararren shugaban ƙasa Alpha Conde na da 'yancin gudanar da harkokinsa da kuma iya karɓar baƙi. Conde ya kasance zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Gini na farko ta hanyar demokuraɗiyya shekarar 2010, amma jami'an soja sun ambarar da shugabancin shugaban mai shekaru 84 a duniya shekarar ta gabata, inda aka mamaye gurbin sa da Kanar Mamadi Doumbouya. Jam'iyyarsa ta RPG ta ce dai ba gaskiya ba ne cewa dai an ba shi cikakken wancan iko, inda ta nema sakar masa mara ba ta da wani sharaɗi ba. Domin tabbatar da ƙirar nata, jam'iyyar ta RPG ta dakatar da halartar taron sulhu na ƙasa da gwamnatin mulkin sojin ta shirya domin nuna adawarta da tsare-tsaren da ci gaba da tsare tsohon shugaban ƙasar. A sauran sassan duniya ko, 'yan takara guda biyu da ke fafutukan neman shugabancin ƙasar Faransa sun fara ƙalubalantar juna a nan yunkuri na jawo hankalin miliyoyin masu kada kuri'a ƙasar da ba su tantance wanda za su zaɓa ba a zaɓen da za a gabata a ran Lahadi mai zuwan Allah ya kai mu. Mai tsakatsakin ra'ayi dai Emmanuel Macron, wanda yake ci a yanzu, wanda ke da burin zama shugaban ƙasar na farko mai ci da zai sake lashe zaɓe a wa'adi na biyu a tsawon shekaru 20 na mulkin ƙasar, ya ce dai tsatsauran ra'ayi na ɗan takara Marine Le Pen na iya kawo ƙiyayya da rashin jin daɗi da kuma al'ummar ƙasar da ake fama da tashe-tashen hankula a 'yan kwanakin nan.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta alakanta jinkirin da ake samu wajen bayar da fasfon fita ƙasashen waje da matsalar da ake samu a na'urar hukumar nan ta ba da katin ɗan ƙasa ta NIMS. Mai zakokin cikin gida Abdulrauf Aregbesola shi ne bayanin haka Abuja a jiya yayin taron bitar ayyukan ma'aikata na zango na uku da na huɗu a shekarar 2021. Aregbesola ya bayyana cewa dai matsalar da ake fuskanta a rumbun tattara bayanai na hukumar ta NIMS ya sanya an gaza samun cikakkun bayanai na masu neman fasfo. Ya ga cewa bambanci da ake samu a sunayen masu neman fasfo ɗin waɗanda suka yi amfani da shi a yin rijistar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN shi ke ƙara haifar da matsalar ta jinkiri kawo wannan lokaci.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi nasarar zama na huɗu a saman teburin gasar Premier ta ƙasar Ingila bayan ta tallasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ci 3-1, inda ta kawo ƙarshen fatan ƙungiyar ta Manchester din a gasar zakarin Turai a kakar wasa mai zuwa. 'Yan wasa Nuno Tavares, Bukayo Saka da Granit Xhaka Su ne suka yi wa Mikel Arteta suka ci masa kwallaye ga ƙungiyar kenan, inda suka bai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tazarar maki 3 wanda za su ka da Brentford a ranar Asabar ɗinnan da yammaci. United da ke a matsayi na shida, maki 6 ne tsakaninta da wadda ke na huɗu, kuma tana iya rasa lamba damar buga gasar Turai ke da kakar wasa mai zuwa. Cristiano Ronaldo ya ci kwallonsa ta 22 a kakar wasan ta bana, duk da cewa bai buga wasan da suka yi da Liverpool ba ranar Talata ta gabatar ci 4 da ko ɗaya babu ko ɗaya kenan sakamakon mutuwar ɗansa da ya gabata a ƙarshen mako.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masanin ya bayyana cewa gobe da Allah kai mu da ke nan Kano da kuma Tofa da ke can Zamfara da Sokoto, ana sa ran samun hasken rana da kuma ɗumi a kamar Celsius 18 da kuma 35 har ma 39 a kamar Celsius na digiri. Da kuma kudancin wannan ƙasa da can yana da ke jihar Bayelsa da Abeokuta da kuma Abakaliki na Ebonyi ake sa ran samun hadari a kamar Celsius na 29 da kuma 31 da kuma 32. Da ke tare kwa Tunis na ƙasar Tunisia, ana sa ran samun hasken rana jifa jifa da kuma a kamar Celsius na 22. Sai kuma Juba da ke ƙasar Sudan ta Kudu da ake sa ran samun hadari da kuma ɗumi a kamar Celsius na 35. To masu haro, ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin misalama kun cewa dai an yi jana'izar kasantaccen basaraken nan ganin gargajiya na Alafin na garin Oyo bayan mutuwarsa a jina shekaru 51 kan kargar mulki. Gwamnatin Bola ya nisanta kansa da jini da aka tsaye da Saraki da kuma Bala Muhammad matsayin 'yan takarar na fansila daga jami'ar PDP a arewacin wannan ƙasa. Ta gwamnatin Taraba ta bada umarnin kafa shingayen bincike na abin hawa sakamakon tashin bamamai guda biyu da aka samu a jihar a 'yan kwanakin nan. Da ke tiran yadda gwamnatin mulkin sojan ƙasar Gini ta ba tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde 'yanci na ci gaba da karɓar baƙi da kuma lola a faɗin ƙasar bata da sharaɗi ba. To karin magana mu nuna cewa dai harbi ga ɗan jaki gado ne. A madadin sashen labarai da al'amuran da kullum mita 93.1 kan zangon FM Arewa Radio. Sai da labaran Abdulrahman Balaraba Isa da wacce ta fassara su Maryam Mustapha Dodo. Bashir ke cewa da fatan za mu sha ruwa lafiya.